A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahul aliyyul azim. Yau muna ɗauke ne da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Profesa Mansur Isa Yalwa daga garin Bauchi. Sakamakon ganin kilif bidiyo nasa shi da na'ibinsa suna nuna cewa sun yi istiƙala, wato sun yi murabus daga jan limancin masallacin jami'ar ATBU da ke Bauchi.
Daga yanzu nan yau da muke ranar 11 ga watan Almuharram shekara ta 1448, nake sanar da ku cewa na sauka daga limancin ATBU har sai lokacin da aka ce an janye wannan approval din. That is the only condition. Kuma ban yadda kowa ya neme ni a waya ba, ban yadda kowa ya neme ni a yi meeting ba. No negotiation, no reconciliation. It is only one condition: withdrawal of that approval. Unless that is done, I am gone.
Ko me yasa suka yi murabus daga jan limanci a wannan masallaci? To mun ji su suna kawo dalilin cewa su sun yi iya bakin ƙoƙarinsu a wannan masallaci, duk da su 'yan izala ne, amma ba su izalantar da masallacin ba. Kuma har suka nuna cewa suna ƙoƙarin yin adalci ga kowa, kuma ba ma 'yan Tijjaniya fili don su gina masallaci zai kawo rarrabuwan kan al'umma, kuma zai iya sa su ma 'yan Ƙadiriya su ce a ba su su gina nasu masallacin, haka 'yan Shi'a da sauransu. To waɗannan maganganu da Profesa Mansur Isa Yalwa ya yi maganganu ne masu kyau, musamman in ya zamo tsakani da Allah ne yake nufin cewa baya so a raba kan al'umma. Sai dai abin da muke iya gani a zahiri, to fa a wannan masallacin ne yake tara ɗalibansa, sai ka ji yana sukan 'yan Shi'a. Na'am, ba 'yan Shi'a kaɗai ke suka ba, amma dai muhallin shahid ɗina a matsayina na ɗan Shi'a, to bari in kawo wani abu da ya taɓa faɗi a kanmu sai ku ji. Shin wannan bawan Allah a hankalce ya dace a masallacin da hatta mu ma 'yan Shi'a muna da haƙƙi a kai, kuma ya shiga cikin wannan masallacin ya soke mu? Da akwai shahararriyar magana tasa wadda yake cewa da ya yi addinin Shi'anci to gara ya yi Kiristiyaniti. Domin wai a Kiristiyaniti za ka yi ka gama baka zagi kowa ba.
Allah ya tsine wa shi'anci. Wallahi ko da a ce ana zaɓen addini, in dai kana da hankali baka zaɓi musulunci ba, wallahi bai kamata ka zaɓi shi'a ba. Wallahi ni a fahimta ta, in dai aka kawo addinai kaga ba za ka zaɓi musulunci ba, wallahi gara ka zaɓi Kirista akan ka zaɓi shi'a. So da a cikin addinin Kirista har ka gama ba za ka zagi kowa ba, kuma ka gama addinin za ka cika shi ba ka zagi kowa ba. Amma shi'a ba za ka taɓa gamawa ba tare da zagi ba. Wani irin addini ne?
Wadda a lokacin da ya yi wannan magana mun ba shi amsoshin maganganun da ya yi ta hanyar nuna masa cewa maganar zagi da kuke cewa 'yan Shi'a suna yi, to ai kun ce Annabi ma yana yin zagi. Mun kawo masa wannan, sannan mun tabbatar masa da cewa mu dai a wurinmu zagi ba ta da kima. Wannan ta sa Imam Ali alaihi salam ya hane mu yin zagin, ya ce inni akrahu lakum an takunu sabbabin.
Sannan a lokacin muka nuna masa cewa su waɗanda ya ce ba sa zagi ɗin, a wurin malaman musulunci zagi ne ka jingina ma Allah cewa yana da ɗa. A lokacin da muka ba shi amsoshi daidai bakin gwargwado. To muhallin shahid a nan shine, a wannan masallacin wadda mu 'yan shi'a muna da hakki a ciki, a ciki ne ya zo ya dinga sukar mu. Kuma yau sai kana so mu ma mu mara ma baya mu ce ka mana adalci ko? Baka mana adalci ba lokacin da kake limanci. Kuma ba mu kaɗai ba, da dama daga cikin ɓangarorin da suka saɓa da naku ɓangaren, idan magana ya tashi a kansu, kakan soke su. To kaga ina batun kana ƙoƙarin kawo haɗin kan al'umma a nan? Wannan ba gaskiya ba ne. Sai batun cewa 'yan shi'a ko sauran ɓangarori za su iya neman su ma a ba su dama su gina nasu masallaci. To albishirinka, mu dai duk da muna da ɗalibai da yawa, muna da ɗalibai da yawa a wannan makaranta, domin kuwa bai kai wata guda ba wasu daga cikin ɗaliban wannan makaranta waɗanda suka zo daga garuruwa mabambanta irin Jos, irin Kano da sauransu sun ziyarce ni har gida. Saboda haka akwai ɗalibai 'yan shi'a da yawa a wannan makaranta. Sai dai mu abin da muke so shine in muna da hakki a ciki, ba mu ce sai an ba mu masallaci mun gina a wannan jami'ar ba. Amma idan wani abu wanda ya shafi wani taro namu ya zo, za mu so a ba mu dama don mu yi wannan taro. Domin yadda kowa yake da hakki, to mu ma muna da hakki. Yadda ake cire kuɗaɗe daga cikin abubuwan da duk ɗalibai ke badawa don a gudanar da wani abu na makarantan, to mu ma fa muna da hakki. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Ranar Ashura ranar baƙin ciki ce, ba ranar farin ciki ba.
Ranar Ashura ranar alhini ce.
Da tunawa da shahadar Imam Husaini.
Ranar Ashura ba ranar walwala ba ce.
لبيك يا حسين، لبيك يا أبا عبد الله. كل يوم عاشوراء وكل أرض كربلاء.
Wallahi muna ƙaunarka ya Rasulallah. Wallahi muna ƙaunarka ya Jaddal Hussein.